Juna ba.
Kamar ƙwaro?
Ka je ka nuna mana inda ka ɓoye Salma.
Wa'annan abubuwan suna rikita min ƙwaƙwalwa. Na kasa fahimta, na gaza fahimta har yanzu me yake so ya faru ko kuma me yake shirin faruwa ko me ya faru.
Ƙarfe nawa ka bar gida?
To da yake a lokacin ina cikin ɗumamar yanayi, zazzaɓi, zazzaɓi, ba zan iya gane wane lokaci ma na dawo, wane lokaci na fita. A yanzu haka ina fama da matsanancin ciwon kai, asibiti nake so in je.
Dakta.
Na'am.
Na ga lokacin da za mu fito, kamar yanayinka akwai alamun abin da kake ɓoyewa.
Shi ne na ce ina cikin ɗumamar yanayi ne, zazzaɓi.
Ya kamata ka faɗa mana gaskiya.
Zazzaɓi.
Dakta!
Na'am.
Abin da nake so da kai. Da yiwuwar zan sallame ka yanzu ka tafi.
To.
Amma to zan ƙara neman ka.
To.
Amma baka sani ba na so ka ɓata mana lokaci, ka ɓata kanka lokaci.
Ba ɓata lokaci. Ai abin da na sani shi nake faɗa. Ba zan faɗi abin da ba sani.
No problem.
Abin da mutum ya sani ai shi ke faɗa.
Dakta Hamza, mutane ba su daina tantance juna ba. Ashe dai ashe jaura ba ta bar busa sanyi ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ranka.
Yawwa. Yaya malam?
Ina gajiya.
Lafiya lau.
Lafiya.
Kana lafiya?
Lafiya kalau.
Me ake ciki da labarinta ne?
To, yanzu dai daga police station muke, can ɗin ma muna ta abin nan, ana ta yana ta iya ƙoƙarinsa na binciken. Kuma ya cin Allah da nan ba daɗewa ba zai lalubo. Zai lalubo ta.
Kwarai kwa, ƙwarai kwa. Ai ni na je police station, ni ne na je na kai rahoto. Ashe har ya kira ka?
Ya kira ni naje. Naje. To amma baba. Shawara.
Na'am.
Su fa 'yan sandan nan.
Na'am.
Abin nan fa da suke ba su aki. Kullum sai dai a ɗauka a kai musu, a ɗauka a kai musu. Kuma har yanzu abu shiru. Kai kana ba su kuɗi. Ana abin nan suna ta ce maka suna ciki. Abu shiru. Me zai hana mu dawo ta wata sigar? Ga social media ana yi ta yi a wayoyi. Mu ba samu 'yan social media mu ba su sai ta tura mana saƙonni, sai ka ga abu ya bazu, sai ga an dace.
To kaga ba ruwa na da zance social media, duk wannan ɓata lokaci ne. Ehe, tunda dai abin ya fi ƙarfin su, mu ko za mu je mu gaya wa Allah.
To.
Duk wanda yake da hannu a cikin ɓata yarinyar nan yana zaune, na baka nan da zuwa 'yan kwanaki kaɗan, wallahi za ka samu labari kowane ne yake da hannu yana zaune, cikinsu zai bindiga zai fashi. Ehe, ai abin bai fi ƙarfin Allah ba. Bai fi ƙarfin Allah ba. Mu ko za mu je mu gaya wa Allah. Mu da muke da yanda za mu yi. Kawai nan dai kawai abu doka ne, shi isa muka ce bara mu je mu sanar da hukuma, amma tun da abin ya zo da haka to shi kenan. Social media din me?
Amma baba, to shi ba ka ganin cewa irin masu kidnapping ɗin nan ne kidnappers suka kidnapping ɗinta?
To ka taba ganin kidnapper sun yi kidnapping ɗin ya muta? Duk wayoyin nan da suke nan akan haka ne fa na aje, har yanzu babu wani mutumin da ya bugo min ya ce ga fansan da yake buƙata a kawo. Inda su ne ai da tuni an bugo. Ka taba ganin sun kama mutum cikin yan kankanin lokaci ba su aika sako zuwa gidan wannan wanda suka kama ba?
To Allah kyauta. To Allah kyauta. Amma fa baba fa gaskiya magana yan sandan nan fa. Wallahi garin hakan wata za su iya zuwa su kama ma wanda bai san hawa ba bai san sauka ba. Su laƙaba masa wannan, idan suka rasa ya za a yi ya za a yi ya za a yi, kuma sun riga sun anshi kuɗinka. Wallahi su ɗauko wani su ce shi ne. Saboda sun riga sun karɓi kuɗinka.
To ba komai. Eh, ba
Sai su laƙaba wanda bai san hawa ba bai san sauka ba.
Su je su yi ta yi. Mu ma muna da inda za mu yi. Idan zancen yan kidnapper ne, ka taɓa ganin inda yan kidnapper suka ka shi yasa duk wayoyin nan na fito da su. Inda su ne ai da tuni sun kira mu.
Haka ne, to ni zan koma.
To, yi kenan, a sauka lafiya.
Ni ma zan ci gaba da ya ƙoƙari na.
To ba komai.
Zan ta gwagwarmaya in Allah ya
Abin ne da akwai ganganci a ciki. Ehe.
Haka Allah ya kawo.
Ehe.
To madalla. A gaya mana wani maganan social media, social media din. Idan ku mutum yana zaune bara ki kwantar da hankalinki, za ki ga abin da zai faru kwanan nan. Ka samu hotunan da na turo ma? Yau wato ga wasu na yanzu ma zan sake turo maka su. To madalla. Ehe, to madalla, na gode. Madalla.
Wai bai same ta ba ko?
Hmm?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sannu Umma. Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Wallahi Umma, duk inda zan zazzagaya na zazzagaya inda duk na san muna zuwa, kuma ban same ta a can ba gaskiya. Na shiga.
Dakata, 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 je ki, je ki, je ki, je ki.
Kyan halilin zami wanda ya ja zai bi shi, zuciya burga.
Ina jin wa'annan ana namijin ƙoƙari. Na gani cewa kawo abin ƙarshe. Kin gani? Insha Allah za mu ci nasara bi iznillahi ta'ala.
To wai ina yarinyar nan ta shiga?
Ba komai, duk ma inda take.
Waye ya ɗauki yarinyar nan?
Ba komai, ba komai, ana nan ana na baza malamai, ana nan ana ta addu'o'i. Eh, ana nan ana ta addu'o'i.
Na kasa bacci, ba na iya bacci.
Ki kwantar da hankali, kar ki zo ki kama da hawan jini. Insha Allah bi iznillahi ta'ala za a ganta duk ma inda ta shiga. Shikenan, je ki.
Dakta Hamza, mutane ba su daina tantance juna ba. Ashe dai ashe jaura ba ta bar busa sanyi ba. Kyan halilin zami wanda ya ja zai bi shi, zuciya burgami in ta aje ta yi nishi, hannuwa kai nuni da fuffuke kan tashi, wanda duka ya fada dole a je ɗauko shi, hassada kyashi to ku bar mutum mai yin shi, duniya kenan wani